Domin magana da mu ta yanar gizo, za ku iya shiga yanar gizo sannan ku rubuta www.katsinatimes.com. Za ku samu damar tattaunawa da mu, mu ji ra'ayoyinku, ku fuskance mu, mu fuskance ku domin aiwatar da harƙalla cikin kwanciyar hankali. Katsina City News.
To aka wazo aka yi ta wannan rikici, aka kai ni wurin sarki, ya ce in koma, na ce a'a. To aka sake kai ni, kai ga kaiwa ta uku, sarki ya tada wani dattijo ya ce ga ɗanku nan an yi an yi da shi ya karatu ya ƙi. Ya ce ɗan wajen wane ne? Sai ya ce ɗan alƙalin Huntuwa ne. Na ce a'a, ni ba shi ne ubana ba. Ubana alƙali Malam Mai Kano, Allah ya gafarta mishi. Ashe wannan magana da na yi na ɓata ma sarki. Shi kuma wannan wanda aka ce ni ɗan shi ne, na ce a'a, kawuna ne, ƙanin mahaifiyata ne, ba shi ya haihe ni ba. Ai abin da na faɗa gaskiya ne. Da aka sake kai ni sakewa ta ƙarshe, sarki ya ce kai, an yi an yi da kai kai karatu ka ƙi, to za mu hidda kai daga makaranta kuma mu hana ka aiki. Ni za ka ce sai in ci abinci. Sai aka ce na faɗa ma sarki baƙan magana. To shi kenan, sai na zo muka tahi, aka hidda ni daga makarantar. Na je can wurin uncle ɗina wanda shi ne guardian ɗina, shi ke riƙe da ni, shi kuma ya ta fushi da ni don saboda an je an faɗa min cewar na zo na ce ba shi ya haihe ni ba, to kuma ba shi ya haihe ni ba. To ƙarshe dai zamana ma da shi sai ya zama ya faskara. Sai ya ce mai zan zo Katsina. Sai na taho Katsina. Da na zo sai na wuce wurin yayana wanda yake aikin dabbobi a Jibiya. Na zauna. Sai na rubuta application haka ina neman aiki. Ina nan sai masu jarida, na manta sunan jarida. Comet.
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 Comet ce.
Masu jarida Comet sai suka aiko min da takarda suna nema na in je interview. Na nuna ma shi wana, na ce za ni Kano, ya ce a'a, bai yarda ba. Na ce to shi kenan. Ina nan Allah da ikon shi sai ƙanwata ta haihu, haihuwarta ta farko, uwa waɗannan. Kai, mahaifiyarsu.
Yusuf.
Sai na ce zan zo suna, sai aka ce an yarda. Shi kenan, wa na ce ya yarda in taho suna. Na taho suna, na zo aka yi suna. Na je wurin mahaifiyata na ce to an neme ni a bani aiki a Kano. An kira ni an ce za a yi mani interview. In kin yarda in je, amma in ba ki yarda ba ba ba. Ta ce na yarda. Ta tafi. An ce to. Sai Malam Bala, Allah ya ji kansa, uban Malam Hadi, ya kira ni. Ya ce, Aminu, na ji an ce za ka je interview da wata jarida. Na ce eh, haka ne. Ya ce to ni abin da nake roƙonka, da Allah kada ka yi aiki wurin jaridan nan. To kuma gaskiya ne, don saboda ita jaridar da sarakuna take ta abin nan. Ya ce amma zan baka takarda ka kai ma wakilin sana'a Malam Manir, in Allah ya so zai baka aiki. Sai ce to, sai ya kawo takarda ya bani. Sai na tai Kano. Ban san kowa ba a Kano, amma na san cewar wannan cousin, wannan uncle nawa wanda muna Jibiya aka sanya shi, ni ina aji biyu yana aji ɗaya, ya je college har ya hito yana karatu a abin ga makarantar Century, ya ake ce mata, Hygiene School ko?
College of Hygiene.
Eh, Hygiene School.
Yeah, Hygiene School. School of
To sai na tabbaya ina makarantar Hygiene School, aka kai ni, sai na same shi. A cikin makarantar akwai 'yan ajinmu waɗanda muka hita a 1950, su suna koyarwa, suna karatu a nan. Akwai waɗanda yake kamar Hassan Kankiya, shi yana gaban mu a middle school, amma shi ma yana wannan makaranta.
Kamar shi wannan. Shikenan, sai na zama na a nan. Idan lokacin cin abinci ya yi, sai su ɗauko duk abincin su 'yan Katsina, sai a kawo ɗakin Malam Lawal, sai mu zanna mu ci. To, na kwana kamar shidda ran nan, na je na kai waccan takarda. Ran nan sai aka ce in je, wani mutum wai shi Malam Mai Ƙaho yana son gani na. Na je na samu, ya ce min, to ni ba Katsine ne, amma yanzu wajen shekara ta 30 rabona da Katsina. Ya ce amma yau muna wajen meeting a
Ina masu buƙatar ba da tallace-tallace ko kuma sauran kamfanonuwa manya-manya ko kuma 'yan kasuwa da masu ƙananan sana'o'i da masu manyan sana'o'i.
Za ku iya kantamo mana tallace-tallacen ku.
Ko yi magana da mu ta waɗannan lambobin waya kamar haka: 07043777779 ko kuma 08036342932 ko kuma 07063982806. Katsina City News, domin ƙayatarwa. Mun gode.
Road Council ba. Wannan abin ga aji ya yake da suna, wannan Emirate Library. A Emirate Library suna wajen meeting da shi da wakilin sana'a. Ya ce wani mutum ya zo mai naɗi, ya ce amma ban san shi ba, kuma ya ce ya zo ne wajen wakilin sana'a. Wakilin sana'a ya ce to menene magana shi? Ya ce an ce wani shaiɗanin yaro da ake ce ma Aminu Mashi ya zo nan yana neman aiki wurinka, ba ya da kirki, kada ka ba shi aiki, ya yi ma sarki abin ga rashin kunya, kaza kaza kaza. Ya ce duk da ya gama, sai Manir ya ce to nan Kano ce ba Katsina ba, kuma zan ba shi aiki gobe in Allah ya so. Idan yana duka na muna faɗa yana bani kashi, kada wanda ya raba. Ya ce to tun da wakilin sana'a ya ce zai baka aiki, abu ɗaya zai hana ya baka aiki, sai dai in baya numfashi a gobe ɗin, ya rasu kenan. Ya ce to, ya ce amma don Allah don Annabi ka yi biyayya, kai wane ne ya ta yi mana abin ga magiya. Ya ce to ai ba komai. Shi kenan. Yadda na saba zuwa kullum nan ma na je, ba ni kaɗai ba, akwai applicants da yawa duk suna nan zane. Can sai ya zo, da ya zo sai ya shige ofis, bai zauna ba, yana tsaye tsakanin kujerar shi da teburin shi. Ya ce ina Muhammadu Aminu? Na ce ranka ya daɗe, gani. Da na shigo ya ce Malam Yaro, ya kira wani wai Malam Yaro, wato ofishi ne da kuma wani ofis gaba, su waɗannan duk suna can ciki, shi ko shi kenan da ka shigo. Ya ce ga yaro nan, ku koya mashi yadda ake keeping ledger. Na je an fara faɗa mani da wani debit da credit da wane ne ne. Sai ya ce Amin, na ce ranka ya daɗe. Ya ce shin ka rubuta application? Na ce ba rubuta ba. Ya ce kuma shi takarda ya rubuta. Na fara aiki kahin in yi application. Aka bani takarda na rubuta, na kai mashi, ya diba, ya soke nan, ya gyara nan, ya abin ga, ya ce je ka kai fire copy. Na je na yi fire copy. Ya ce in ba Isa Dutse, wanda lokacin shine sakataren shi, shine wanda ya yi ma Sardauna sakatare, ya rasu a Funtuwa. Shi kenan aka yi processing. Na zanna nan tare da su wajen wata guda ana koya mana yadda ake keeping ledger da sauransu. Sai aka yi post na, aka ce in je in zama in charge na roads, abin ga roads office. Sai na je, dukkan littattafan roads office ne ke kula da su. To ka je kuma ana biya na albashi fam 4 da sule 7 da nai a wata. Kuma tun da ake bani waɗannan kuɗi fam 4 da sule 7 da nai, wato wata bai taɓa ƙarewa ba a ce kuɗina sun ƙare, ina da sauran kuɗi. To amma akwai wani babban dalili wanda ya sanya wato kuɗi suke wadace ni a lokacin.
Na farko dai bani biyan haya, don saboda akwai wani cousin nawa ya zo ya same ni, ya ce in koma gidan shi, ban koma ba. Nan sai ya zo da tare da ɗan dako, ya ce a ɗauki akwatina da ya katimata. Aka ɗauka, dole na bi shi, na je ya bani ɗaki, kuma duk sahiya zai bani kalaci, sannan duk dare zai bani abinci. Ga ban biyan haya, ga abinci, ga abin da. Saboda haka illa iyaka kawai in biya mai wanki na sule 4. Ka gane ko? To, amma su Kano a wannan lokaci aikin da suke yi, ranar Juma'a Musulmi ba su zuwa ofis, ranar Lahadi Kirista ba su zuwa ofis. Saboda haka iyaka aiki ana yin shi Litinin, Talata, Laraba, Alhamis.
Kuma sauran kamfanonuwa manya-manya ko kuma 'yan kasuwa da masu ƙananan sana'o'i da masu manyan sana'o'i.
Za ku iya kantamo mana tallace-tallacen ku.
Ko yi magana da mu ta waɗannan lambobin waya kamar haka: 07043777779 ko kuma 08036342932 ko kuma 07063982806. Katsina City News domin ƙayatarwa. Mun gode.